Duniya, wayyo duniya, wayyo duniya. Allah ɗaya gari banban, wayyo duniya, wayyo duniya. Allah ɗaya gari banban, wayyo duniya. Me ke faruwa ne ƙasa ta Najeriya? Najeriya. Godiya ga Allah sarki mahaliccin duniya, wanda shi ya kaji kowa da komai, rabbana shi ɗaya. Shi muke kaiwa kukan mu a koyaushe kuma yake biya. Yau ga mu cikin damuwa matsananci cikin Najeriya. Ya rabbana, kai ne mai ikon sauya Najeriya, ka gyara Najeriya da zama tsintsiya ɗaya. Assalamun alaikum yan uwa na, ina sallama. Ni ne na Espower mai waƙar al'umma. Wani sako na ɗauko mu tattauna da lalama, domin na ga an bar mu a baya ba mu azama. Na ɗauki lokuta masu tsawo ina ta nazari, matsalolin mu sun yawa tari tari, amma cikinsu zan ɗauki ɗaya in ban kaɗo sirri. Matsalar shugabanci a ƙasa ta babu labari, domin shi ne matsala babba ya hana mu sauri. Shi yake tana so kowane sashe ya yi tasiri. Mu zama abun kwatance a duniya, mu ake wa gori. Ba ma kishin ƙasar mu gaba ɗaya, barbatu na tsari. Akwai abun da ke ban mamaki yake sakan takaici. Mutum ɗaya ya saci kuɗin da miliyoyi suke ci. Mutumin da ya karatu kyauta aka yi mai halacci, shi ne fa wannan ke sata ya hana mu samu yanci. Me ke damun mutanen mu da ba sa yin tunani? Kai da shekarun ka sun yi karanci a wanga zamani. Shekarun da kai a baya da wuya ka kuma ka sani. In ka bar dukiyar sata gado kai za ka yi bayani. Kun kwashe komai kun bar mu cikin bakin talauci. Babu kuɗi ba ilimi sai yawon dabanci. Mun samu gaba da junanmu dan tsabar jahilci. Ku ne sila kun sa matanmu yawon karuwanci. Najeriya jaga-jaga, Najeriya jaga-jaga, na ji an ce tun ina kankani. Har yau babu canji a ƙasa ta, muna cikin rudani. Mun yi ƙaura zuwa wani yanki mu samu sukuni. Muna ganin sama da faɗin da kuka yi da dukiyar ƙasar mu. Muna ganin wadakan da kuke, kun riga kun kashe mu. Ko kai karatun maka ida babu aiki ƙasar mu. Ne digiri ke sai da ruwa fiyo wata a ƙasar mu. A ƙasar mu ne za ka gan likita a titi yana sai da lemu. Mun zamo kashin dankali, babba shi ke danna yaro. Kowa ya samu baya bari, sata har da biro. Cin hanci da rashawa gado ne gunmu, babu ƙwauro. Mutuwa ake Alaji, ka shirya bayanin da za ka yi. Wai yaushe za mu kai matsayin da za mu ce san barka? Idan na dubi London, Dubai har zuwa Amurka, su da babu addini a ƙasar su amma suna bin doka. Mu ko babu doka, in ka ga doka sai gun tallaka. Bara ku ji hujjojin da yasa nake faɗin haka. Idan shugaba ya lalace, al'umma su duka suna cikin haɗari mai girma, babu shakka. Domin dukiyarsu, jininsu, mu'amalarsu duka shine yake tuƙi, shine jagoransu duka. Kamar shanu da makiyayi, in yayi sake za su afka. To me yake faruwa a ƙasa ta Najeriya? Manyan mu su ne matsalan mu, sun samu rijiya. Mutum 1000 sun sa miliyan 200 cikin wuya. Mutum ɗaya ka gan shi da gida 2,000 akuya. Me ka shirya wa kanka Alhaji, guzurin lahira? Dukiyar mutane ka sai gidaje da mota ka tara. Za ka yi bayani da naira naira, hawiya na jiranka.